Bismillahirrahmanirrahim. Naila, babi na 13. Kar ku manta da like, comment and gode. Wace ɗahab ɗin? Ai zuri'arsu ta mutu, baba. Waɗannan Turawa ne, ba ma 'yan asalin ƙasar Abiyad ba ne. Kusan duka manyan da suke sama na Turawa ne. Ɗayyib cikin rashin gamsuwa ya ce, wane ne mamallakin ma'aikatar? Ba ina nufin GM ɗin da zai zo shagalin bikinka ba. Tunda an ce suna da reshe da yawa, asalin mamallakin ɗahab ɗin nake nufi gaba ɗayanta. Ka san sunansa da inda yake zaune? Sufyan ido ya zaro cikin mamaki ya ce, baba, ba ni da issue da duka waɗannan abubuwan da ka lissafo. Burina kawai na samu kuɗi. Ni ma na zama ɗahab ɗin kaina. Tunda na lura sunan yana da wani ɓoyayyen sirri. Shine kawai. Kamar talabijin haka Ɗayyib ya zuba bakin Sufyan ido. Zuciyarsa kuwa Allah ne kaɗai ya san faɗinta da sirrikan da ta ƙunsa. Da kaushin murya ya ce, daga rana irin ta yau, ka fara saka lissafin abin da na tambaye ka a cikin kwanyarka. Domin ba ra'ayi ba ne ko ganin dama ba. Tilas ne mu san su wane ne masu ɗahab. Aikinka zai fara daga yau, Sufiyan. Ɗayyib yana gama faɗa ya miƙe jiki, jiri na ɗibansa sama-sama. Kafaɗa Sufiyan ya ɗaga alamun ko a jikinsa. Shi ba shi da wannan ra'ayin. Da dai magana kuɗi ne da kyau, to da zai iya tsayawa iya ƙarfinsa. Amma a ce duk kuɗin da ya tara sai ya je yana binciken abubuwan da ba su shame sa ba. Why not ya ba shi shawarar ƙirƙirar wani hanyar da zai ƙara tara dukiyar shi ma ya zama ɗahab ɗin da ake yi wa kokawa shekara da shekaru, har ake salwantar da rayuka duk domin a kawar da su. Sumayya ta sha gyara kanta da farin fatarta sun ƙara fasowa. Ta sha gyara kanta, kyanta da farin fatarta sun ƙara fasowa. Sufiyan da ya ganta kamar ya siɗe ta. Bini bini ya kira ta a waya su share mintuna suna hira. Kayan alfarmar da zai fitar da Sumayya ta zama ta musamman sama da yadda Ubaidillah ya kawo kakar Sulim Nana yankin Tudu aka tanadar wa Sumayya da taimakon Ɗayyib da kansa aka fitar da adon kayan da ya dace da masarautarsu. Bayan komai ya kammala, tsirran 'yan uwan Sumayya da kansu yake rawar 'yar uwarsu ta yi dacen gidan kuɗi da sarauta suka fara shirye-shiryen tafiya yankin Tudu. Ranar Alhamis da ya rage saura kwana 2 shagalin biki, yankin Tudu suka ɗunguma dukkansu. Abin burgewar, daga kamfanin su Sufiyan aka turo da motoci na alfarmar da zai kai su airport. Sarki Ahmad da ya jima da yin kwanton ɓauna domin tseratar da rayuwarsa da samun bayanai, murmushi yake yi cikin ransa yana mamakin ɗabi'unsu. Waiwaye shekarun baya. Labarin da Dattijo Junaid ya ba Sarki Hamma labari ne akan ɓarnar da su Ɗayyib suka kwashe shekaru suna yi a ɓoye. Bayan rasuwar Dattijo Junaid, Sarki Hamman ya shiga ɗimuwa da zulumi, saboda ya san shi ma wata rana matsawar zai yi tsayuwar tsayin daka akan gaskiya, to tabbas zai bi sawun su Dattijo Junaid ba da jimawa ba. Rasuwar Bashar ya ƙara jefa zuciyarsa cikin ɗimuwa, musamman da ya ji kishin kishin ɗin ba fa mutuwar Allah da Annabi Bashar ya yi ba. Ana zargin Ɗayyib ne ya shaƙa mai guba. A hutun da Sarki Hamman ya tafi babban birnin Abia bayan rasuwar Bashar, ya haɗu da Malik ya kuma gano ɗahab ɗin da su Ɗayyib suke kokawar sai sun ba da shi yana nan daren a babban birnin Abia. Amma kamar yadda Malik bai sanar masa wane ne ya ƙara kafa ɗahab daga cikin zuri'ar marigayi Sarki Musa ba, shi ma bai zurfafa ba, dole sai ya sani ba. Sun yi takaitacciyar tattaunawa da Malik. A cikin tattaunawarsu Malik ya ba shi shawarar ya shiga jikin su Ɗayyib domin sanin motsinsu, ya zuba zaluncin su ido har zuwa lokacin da Ubangiji zai ƙaddara ƙarshen su. Idan kuma suka yi zaluncin da ya ratso da haƙƙin wani, to ya sanar masa, shi kuma zai yi wa kowaye a cikin su hukunci daidai da abin da ya aikata. Bayan dawowar Sarki Hamman daga babban birnin Abia, sai ya zama ɗaya daga cikin infoman Malik a cikin masarautar yankin Tudu da ma yankin baki ɗaya, ba tare da kowa ya ankara ba. Yankin Tudu. Naila, lokacin da jirgin su ya sauka iyakar mafarin shiga yankunan su, murmushi ta saki, zuciyar tana a zazzalar da tana jin ƙarfin gwiwar da bata taɓa ji ba. Cikin kasuwar canjin wajen da yake kusa da airport ta shiga, aka canja mata kuɗin ƙasar Abiyad zuwa na ƙasar su. Bata rage ko sisi ba, kuɗi ne masu yawan gaske da aka ta zuba su a cikin jakarta da ta tanada domin su. Masaukin baƙi ta nufa na canja suturar jikinta zuwa abayar da suka fi amfani da shi a yankin Tudu, duk da wanda ba ta da ɗan bambanci.
Direba da ya ɗauko su ita da Sufiyan shekarun baya, shi ya ƙara ɗaukar ta. Da shi da motar tasa duk sun tsufa sun jeme. Gudu yake yi amma sai take ganin kamar baya sauri. Saboda yadda ta matsu ta riski kaka, ta ga ko ita yaya ta koma. Hira yadda yankin su ya koma direba yake yi mata. Muryarsa a raunane da yadda Sufiyan yake kashe kuɗi a iya masarautarsu da mutanen cikinta. Naila bata tsawaita magana da shi ba saboda yadda zuciyarta take suya. Lokacin da suka shigo yankin tudu, bata san sanda dariyar da ya bayyana jerarrun haƙoranta ya kubce mata ba. Suna isa ƙofar gidan kaka, da zumuɗi ta buɗe murfin motar kuma ta yi sa'ar babu mutane. Duk suna cikin gidajensu, sai tsirarren da ba a rasa ba. Da taimakon shi ta sauko da kayan tsarabar da ta jibgo. Kuɗi masu nauyi ta ɗauko ta bashi da sunan kuɗin da ya ɗauko ta. Ƙasa ya zube yana kuka cikin shishshiƙa ya ce, Allah ya ara min ranar da zan saka miki da abin da kika yi min. Allah ya haskaka gabanki ya haska bayanki. Na gode, na gode. Kai ta girgiza mai haɗe da kutsawa gidan kaka. Murnar ta ce ta koma ciki. Sanda ta yi ido biyu da yadda kaka ta rame, ta lalace, fatarta ta yamushe kamar babu ruwa a jikinta. Da farko kaka bata gane Naila ba, sai daga baya. Da gudu ta taso gurinta ta iso inda Naila ta ƙame a tsaye ta zube ƙasa saboda tuntuɓen da ta yi. Da sauri Naila ta ƙarasa suka ƙanƙame juna. Tana kuka ita ma kaka tana kuka. A haka direban ya gama shigo mata da kayanta. Kaka kallon Naila ta yi ta shafa fatarta sai ta fashe da kuka. Ta yi haka ya kai sau uku kafin ta miƙe ta yi hanyar waje. Naila bayan ta bi da kallo tana share hawaye. Jakar kuɗin da ta zo da shi ta adana tana sakin murmushi. Layi layi kaka ta bi tana kuka tana cewa, ya ku ƴan uwana mutanen yankin tudu, ku fito ga jikata Naila ta dawo daga ƙasar Abiya. Ku fito ku ganta mutanen yankin tudu. Kafin ka ce me, dangin mahaifin Naila da mutanen gari daga kowane ɓangare sun cika gidan. Kowannensu idan ya yi dariya sai dai ka ga haƙoransa ya cika masa fuska saboda rama. Maza da mata haka suka cika gidan kaka. Da Naila ya kalli fuskokinsu da yadda suke dariyar da yake nuna irin farin cikin da suke ji, sai ta fashe da kuka. Su ma da yawan sai suka saka kuka suna zayyano mata labarin irin talaucin da suke ciki. Tsabar da ta taho da shi a take ya ƙare, wasu ma ba su samu ba. Bayan kowa ya watse, mahaifiyar Kabir da ta kasa tafiya ta matso kusa da kaka. Da ƙaramin murya take roƙon ita bata samu ba su taimaka mata. Da Naila ta kalle ta tuna da ɗanta Kabir da ya fita zakka a 'ya'yansu saboda zafin nema, sai ta fashe da kuka. Da sauri ta miƙe ta shiga ɗakin kaka ta ɗauko kuɗi ta bata. A wannan dare kwanan labari Naila suka yi da kaka cikin kuka mai taɓa zuciya. Da ƙarfin gwiwar kaka da na san Naila ta yanke shawarar ƙin zuwa gidan su Sufiyan idan ya ji haushi ya bata takardarta. Washe gari labarin dawowar Naila da shirye-shiryen shagalin bikin Sufiyan da ƙin zuwan Naila gaishe da mutanen masarautar yankin tudu ya bazu ko'ina har kunnen Hindu mahaifiyar Sufiyan da kakansa Jalal. Ƙura bata ƙara tashi ba sai da Naila ta ɗibi dubban mutanen yankin suka shiga kasuwar maƙotan yankinsu a bisa shawarar kaka, suka siyo ɗanyen abinci a farashi mai rahusa aka fara rabawa talakawan yankin. A wannan rana sai da hankalin duk wani mai faɗa a ji a masarautar yankin tudu ya tashi, domin ɗabi'ar da Naila ta tsiro da shi ɗabi'un zuri'ar marigayi Sarki Musa ne. Labari bai tsaya a iya yankin tudu ba, har kunnen Sarki Hamma. Sufiyan da Ɗayyib da suke can birnin Abiya suna shirye-shiryen tahowa. Sufiyan kishi ne ya kama shi, shi kuma Ɗayyib da yake komai nasa a lissafe yake tafiya. A take ya alaƙanta kalan taimakon da Naila da mallakin kamfanin Ɗab da ɗansa yake aiki. Kenan dole akwai ɓoyayyen dalilin da yasa aka ɗauki Sufiyan aiki kai tsaye. Saboda ko makaho a yankin tudu ya san irin taimakon da aka ce Naila ta yi. Ya san irin namijin marigayi Sarki Musa ne, domin su ne suke taimako da guminsu, su kuma kawo mutanen yankin su ci gaba da ƙwaƙwalwarsu. Lokacin da labari ya riske su suna airport, don haka suka su iso a yi shagalin biki a gama, su kawo ƙarshen komai. A can yankin tudu wajen su Naila, babu tsangwama, babu nuna wancan nawa ne, wannan ba nawa ba ne. Naila ta ba da umarnin su kasafta abincin a tsakaninsu. Kuka da addu'o'in tsofaffi maza da mata, matasa da yara ne yake ta tashi tare da kabbarorinsu ta ko'ina. Maimakon sanya ido da bin diddigin auren Sufiyan da mutanen yankin suka mayar da hankali wajen yi wa Naila addu'o'i da fatan nasara mai ɗorewa. A wannan rana Naila ta wuni cikin jin daɗi da soyayya daga ɓangaren mahaifi har ma da ɓangaren mahaifiyarta da suka samu labari.
Kaf kuɗin da Naila ta ɗauki shekaru tana bautar yin kitso da wanda Bishira da Yasir suke bata, ta tattara ta bayar aka siyi kayan abinci. Sai ba abin da ba a rasa ba da ya rage mata. Ta bari a jikinta, tana addu'ar Allah ya kawo ninkin su. Bacci mai cike da nutsuwa suka yi ita da kaka. Ranar da su Ɗayyib suka sauka, wanda ya daidai da ranar cin kasuwar zinari. Naila da mutanen yankin suka yi shawarar rushe gidan game ɗin Ɗayyib. Su kuma ƙiris suke jira, har da matasan da suka ƙara ganin mutuncinta saboda abincin da raba a iyayensu. Tsanar Ɗayyib ya yi kane-kane a zuciyarsu. Bayan gama cin kasuwa, kowa ya adana abin da ya samu. Suka taru suka rushe ƙaton wajen da Ɗayyib ke kewaye da langa-langa. Sannan mazansu da matansu suka yi tattaki har ƙofar gidan Sarki Hamman. Da saukarsu kenan suka yi ƙorafin ba sa son gidan game da gidan rawa, lalata musu yanki yake yi. Kayan game ɗin cikin wajen da suka rusa babu wanda ya taɓa ko ɗaya. Matasa majiya ƙarfi ne suka tattaro suka zube a ƙofar masarautar Sarki Hamman. Da yake bikin Sufiyan suke burin su yi hankali kwance, sai Sarki Hamman ya fito ya ba su haƙuri. Ɗayyib mutuwa ne kawai bai yi ba. Jalal mahaifinsa da maƙarrabansa a ranar suka shirya taro akan Naila. Saboda sun samu labarin ita ta kitsa komai. Ta da bawa Sufiyan umarnin sakinta da gaggawa. Da shawarar kama Naila da kakarta suka fara yankewa, sai dai hakan zai tunzura mutanen yankin da dama can a gajiye suke, a yi tashin hankalin da ba sa so. Shi ne suka yanke shawarar Sufiyan ya saki Naila. Hukuncin su Jalal gagarumin rigima ya tayar, domin Hinda a take ta nuna Sumayya ba ta yi mata ba. Idan kuma Sufiyan ya sake ta, sai ta tsine mai. Sumayya da ke lulluɓe cikin mayafi bata fuskanci duk abin da yake faruwa ba. Ita da 'yan uwanta sai zaro ido suke yi. Jalal ne ya daki ƙasa kai tsaye ya ce ƙarya Hindu. Yana so kafin rufuwar minti 30 takardar sakin Naila ya isa ga ahalinta. Gidan kaka. Sarki tsafin yankin tudu da su Jalal suka butulcewa saboda ɗaukakar da Sufiyan ya samu ne ya sa maza majiya ƙarfi masu ƙarfin tsafi a jikinsu su yi gadin kaf faɗin kewayen gidan kaka saboda Naila. A ɓangaren matasan yankin su ma ƙofar gidan kaka suka mayar majalisarsu har da abin shimfiɗar kwanciyarsu saboda tsoron kar a biyo ni cikin dare. Ni ma kuma ban gajiya ba wajen ambaton Ubangijin halittu. Naila bayan ta huta suka ƙara yin waya da Yasin, ya kuma ƙara mata ƙarfin gwiwa kar ta gaji, nasara na nan tafe insha Allahu kafin dawowarta. Da bayan gidan Sarki Hamman mata ta ɓangaren Jalal suka isar da saƙon Jalal na sakin Naila a gidan kaka. Su Naila ba su ankara ba sai bayan tafiyarsu. A daren Ɗayyabe duk wani bincike shi da Sufiyan da ƙwararren masanin na'ura mai ƙwaƙwalwa a masarautar. Amma ba su ga alama ɗaya da ya haɗa Naila da ma'aikatar su Sufiyan ba. Cikin ɗacin hali Sufiyan ya farfasa wayar ya cire layin ya karya. Washe gari layi layi fadawan Sarki Hamman suka bi suna gayyatar mutanen yankin filin wasannin ƙarshen mako don gudanar da shagalin bikin Sufiyan. Ranar da ya kama shagalin bikin Sufiyan da Sumayya, Sufiyan ya yi ado na kece raini duk da ba haka ya so ba. Naila ta ɓata mai komai. Sarakuna da ke yanki-yanki, 'yan kasuwa da 'yan siyasa, su aka ware waje na alfarma, har da wajen da MG ɗin Sufiyan da suka yi waya suna kan hanya zai zauna. A cikin dattawan da suka je gudun abin da zai biyo baya, har da mahaifin Kabir da ya tsufa ya yankwane saboda wahala. Lokacin da taro ya yi taro, motocin Ɗayyib da Sufiyan ya sabunta suka tafi taro GM ɗin kamfanin sarrafa shinkafa ta Ɗaha. Isowar sa motar da GM yake ciki da saukarsa daga mota duk akan idanun mahaifin Kabir. Dark blue suit mai nauyin kuɗin gasken da ya kwanta wa farin fatarsa da kakkausar jikinsa ya sanya. Gashin kansa da ke amsar gyara na kwance lau. Lokacin da ya fara takawa mahaifin Kabir da yunwa ta sa ya rankwafa. Ya yanko wajen da aka hana su ƙetarawa saboda su talakawa ne da gudu. Cikin ihun da ya haɗe kai da kuka yake faɗin, ashe Malik zai cika min alƙawarin da ya ɗaukar min, sai dai ya shammace ni. Da na san irin wannan alfaharin yake nufi da na tattara masa dukkan ‘'ya'yana ya tafi da su. Kabir ɗana, ashe da gaske zaka dawo gare mu bayan mun cire rai? Lallai Allah abin godiya ne. Can Kabir ya tsaya haɗe da buɗe dukkan hannayensa da ke fitar da wani irin ƙamshi cikin soyayyar uba da ɗa. Kabir ya rungume mahaifinsa. Babu wanda bai miƙe ba, babu kuma wanda bai razana daga waɗanda suka san Kabir har waɗanda ba su san shi ba. Da wani irin fushi Ɗayyib yake taɓa ƙasa kamar zai huda sa. Gaban Safiyan da shi ma yake tsaye kamar mutum mutumi Ya tsaya yana kai hannunsa saitin ƙugun wandonsa. Da zafin zuciyar azabar da ke neman hallaka sa, tashi ɗaya ya ce, "Lallai ban haifo ɗa ba sai soko, kai cuna. Na san Malik ya ɗauke Kabir ya inganta masa rayuwarsa da turo mana shi a irin wannan lokacin domin ya nuna mana iyakarmu, kuma ya yi nasara. Amma idan har Malik zai mallaki dukiyar da zai sauya rayuwar Kabir, Kabir kuma ya sauya taka, kai kuma ka sauya namu, to tabbas suna da ubangida. Ubangidan da ya kamata a ce ka sani tuntuni, amma sai gashi ko Kabir ɗin ma baka sani ba, balle kuma ubangidansu. Daga yanzu har zuwa ajalinka ba zan taɓa yafe maka ba Sufiyan, har sai ka gano min wane ne ɗa." Ɗaya bai ƙarasa faɗa yana yankar ƙuncin Sufiyan da wuƙar da ya zaro a ƙugunsa. A dake jinin kumatun Sufiyan ya yi tsartuwar da ya fallasa har saman fuskar Ɗayyib. Sufiyan kansa ya sunkuyar ƙasa, raɗaɗin yankan da mahaifinsa ya yi masa a kunci da yankan da Kabir ya yi masa a zuci na neman zautar da shi. Shi da kansa kunyar kansa yake ji, baƙin ciki mai girma na daɗa mamaye zuciyarsa. Ɗayyib ya juya ya kalli irin gyaran da masarautar yankin ya samu da dukiyar da kai tsaye za a kira da na Malik, da irin manyan mutanen da ya ɓata dukiya ya gayyata saboda Kabir kawai. Sai ya ƙara juyowa. Da wani irin fushin mai girma yake yankar Sufiyan ta ko'ina yana maimaita, "Ko marigayi Sarki Musa zai dawo duniya a raye, ba zan yi masa irin wannan hidimar ba. Na rantse da Sarki Allah. Sufiyan, ka cuce ni, ka cuce ni." Da ƙyar aka ƙwace Sufiyan da ya kaca-kaca da jini a hannun Ɗayyib da ya zama kamar mahaukaci. Mutanen Jalal ne suka sa Ɗayyib cikin gida, shi kuma Sufiyan aka wuce da shi asibiti yana ihun azaba kafin ya sume. Sarki Yamma a take bayar da umarnin a rufe iyakar yankin tudu kuma a turo masa Kabir cikin iyayensa da gaggawa. Da ƙananun gulmammaki taron shagalin bikin Sufiyan ya watse, maimakon yabo da ya ci burin ya samu a wajen mutane. Kamar yadda Sarki Hamman ya bada umarni, haka aka yi, sai dai babu Kabir, babu iyayensa. Da gaggawa Sarki Hamman ya ƙara bayar da umarnin abu duk yankin da iyayen Kabir da yayyen matan Kabir suke aure a kamo su, sai dai su ma duk ba sa nan. A cewar surukan sun bar gida da sunan zuwa shagalin bikin ɗan shugaban kasuwar zinaren yankin su, tare da rakiyar mazajensu da 'ya'yansu. Babu inda ba su bincika ba, amma babu Kabir, babu ahalinsa. Da gaske dai Kabir ya gudu da dukkan ahalinsa. Ɗayyib da labarin ɓacewar Kabir da ahalinsa ya riske su. Ihu ya kurma, haɗe da ɗaura ɗamarar binciko Kabir da ahalinsa a duk inda suke. Fadawan Sarki Hamman majiya ƙarfi Jalal ya bawa umarni tare Ɗayyib daga barin masarauta. Yana fizgewa suna taro sa. Da dai suka danne shi aka nemo likita ya yi mai allurar bacci. Waiwaye. Da Malik ya ɗauko Kabir daga gidansu a sirrance, ya fitar da shi iyakar yankin tudu, suka bi jirgin saman su zuwa ƙasar Abia. Daga wannan rana Malik bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai da Kabir ya zama abin da zai sosai zuciyar ɗaya, abin da zai sosa zuciyar Ɗayyib da shi. Yana shirin ɗauko iyayen Kabir, bikin Safiya na kunno kai, da haka suka tura sa bayan sun shirya yadda zai taho da iyayensa da zarar taro ya harziki. A zahirin gaskiya Kabir shugaban Sufiyan ne a wajen aiki, amma ba shine GM ba. Uzair da Naila ta taɓa ganin mai tsananin kama da Salman ne GM. Dawowar labari. Uzair da Naila ta taɓa gani mai tsananin kama da Salman ne GM. Dawowar labari. Lokacin da Ɗayyib ya fara yi wa Sufiyan magana, Kabir ya silale da mahaifansa har da 'yan uwansa suka bar yankin. Dama kuma tuni motocin ɗaukar su Kabir yana yankin, amma saboda taron mutane yasa babu wanda ya ankara. Naila ɗauke mata waya da bayan gidan Sarki Hamman suka yi ya zama iyaka tsakaninta da Yassar, saboda ta nan kawai take iya sanin halin da take ciki. Lamarin ya sosa zuciyarta, tare da ɗaga mata hankali sama da sakin da Sufiyan ya yi mata. Domin ko bai sake ta ba, dama ta yi alƙawarin ba za ta ƙara iya rayuwar auren rashin ‘yanci da shi ba. Damuwar da ta shiga akan hanyar da zan ƙara samun Yassar ba ƙaramin tashin hankalin kakaye ba. Cikin ƙarfin halin ɓoye damuwar take jaddada mata. Ko da da karo-karo ne za su haɗa mata kuɗin mota ta koma makaranta, ita da 'yan uwan mahaifinta da ma mahaifiyarta har ma da mutanen yankin. Wannan ƙarfin gwiwa da kaka ta baiwa Naila sai ya gusar da duk wani damuwa da fargaba da ke danƙare a cikin zuciyarta. Haka suka kwashe kwanaki 3 cikin gidajensu ba tare da dogon zirga-zirga ba, a bisa umarnin Sarki Hamman. Sufyan ya sha azaba irin azabar da bai san akwai irinsa ba. Kullum cikin kuka yake tunda ya farfaɗo daga duniyar azabar da mahaifinsa ya kai sa. Sumayya na gefe ita ma ta sha kuka, idanunta duk sun koɗe, Wahalar da bata taɓa tunanin za ta sha ba har su gama rayuwar aurensa da Sufiyan shi take sha. Idan zai yi fitsari da toilet duk ita take taimaka mai. Gashi da raki, kuma ita dama can ba saba aikin wahala ta yi ba. Gashi bayan ma da aka bari maza ne masu gadin su, balle su taimaka mata. 'Yan uwanta su ma gaba ɗaya sun matsu su koma birnin Abia. Da na sanin rako su mai yankin tudu na damun zuciyarsu. Thomas.